Ashe mace tana da ƙarin kyau, yana ƙara mata matsayi wajen wa? Mijinta. Kyau arziki ne, iya girki arziki ne, ilimi arziki ne, kuɗi arziki ne, komai duk abin da mace za ta yi ta samu arziki ne daga Allah. Li'anna ma'ar rizqu man bihi tufi'a, ma bihi in tufi'a, duk abin da aka yi amfani da shi sunan shi arrizq. An fahimta? To shi yasa don kuna tare ke da kishiyar ke da abokiyar zamanki, kada ki ɗauka cewa ai mu duka aure ya kawo mu, aure take yi, ni ma aure nake yi. In kun amince da mijinku, she ku washe sha she ku sa ido ku ga yadda rayuwa take tafiya. Ba yadda za a yi a ce mutum a duniyan nan, ba cikin aljanna ba fa, a duniyan nan yana da ƙarfin imani ko ƙarfin hali ko ƙarfin adalci da zai ce mata biyu duk daidai, yadda yake son wannan haka yake son wannan. Sa'an nan kuma an san cewa ba daidai suke ba har ga Allah. Inna Allah faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq, tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. To in al'amari ya kuya, kika ga wata matsala tana faruwa, abinda zaki kalla menene hakkinki, in an danne hakkinki shine zaki magana. An fahimta? Amma in aka ba kowa hakkinsa, hakkinki ya fito. To don kin ga yana karkata wajen wata daban, kada ki ji zafi ki ce sai an nuna miki me mafari, me yasa, me yasa. Wannan tambayar za ta haifar miki da jawabi da za ta sa miki ciwon zuciya. Shedan ne ke zuwa yana zuga ki, duk ba matan aure bane, duk ba matarsa bane ba, duk ba kaza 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 bane ba, ba kaza muke masa ba, dan me zai? To in kika tambaye shi ce ta fi ki kyau, abin da yasa kika ga ina karkata wajen ta tafi ki kyau ne, sai ki yaya? Ta fi ki iya girki ne, sai ki yaya? Ta fi ki daɗin rayuwa ne, sai ki yaya? Ta fi ki kaza kaza ne, sai ki yaya? Don Allah ya rufa asiri, ki rufe ke ma. Abin da za a taba ki ce a'a shine hakkinki. To mace, matan aure ai ba su san hakkinsu ba. Abin da ta sani shine su duka matan aure ne. To in ya dukkan su biyu duk hakkinsu naira goma goma, sai ba su hakkinsu naira goma goma. Yanzu ya saura hakkinsa ne, in ya ga dama ya kara ma wannan ko ya kara ma wannan ko ya daina, wannan ba hakkinki bane, hakkinsa ne. In kin ce dan me, to kin shiga cikin hakkin shi, kin bar hakkinki, an baki hakkinki bai daga miki hankali ba, kika shigo cikin hakkinsa, zaki tada hankalinki ya bayu zuwa mutuwan aurenki. Kin ga aurenki ya mutu ba tare da an danne miki hakkinki ba, kin shiga cikin hakkinsa kenan. Misali na biyu, shi tunda aka halicce ki tun fil azal aka yi cewa ke matarsa ce, amma ba ke kadai ce matarsa ba, amma ke ce ta farko, ke ce za ta zo lokaci kaza. Wata rana kuma sai kaddara ta zo zai aure, yake ce ta zo ta aure min mijina, za ta zo ta aure min mijina. Ita ma mijinta ne fa, tun da ya aure ta, ita ma mijinta ne. Tun fil azal aka zana ku duka mazan ku ne, amma wata za ta zo kafin wata. To wa'annan hakkoki in ana karanta suna fahimta, to shi kenan sai kaga suna jin sanyi a ransu, su iya jin jurewa rayuwa. Rayuwa haka take. Nana Aisha kenan da Nana Hafsa. Kowa ya san Sayyidina Umar ya taba jayayya da Abubakar, ya san Abubakar na gaba da shi. To haka shi ma yake son ke ma Hafsa ki sani. Haka yake same ta kai tsaye ce ke kar ki taka ta Aisha fa, ta fi ki kyau. Kada ki ga ta yi abu ke ce ke ma zaki, zai ja miki matsala. Akwai adalci da gaskiya sama da haka? Babu. To amma sai in an tirenin mutum, sai an tarbiyyantar da mutum akan irin waɗannan ilimi, akan irin wannan ilimi da tarbiyya, shine sai ya fahimta. An fahimci wannan? To Nana Aisha ta so ta gwata nuna mata Nana Hafsa ne, kar ya zamana ni da manzon Allah ne muka yi magana, to ga ‘yar Sayyidina Umar, ke Hafsa ki ce ma manzon Allah Abubakar ba zai iya ba. Yanzu manzon Allah ya ce ku ce ma Abubakar yayi sallah. Manzon Allah ya ce Abubakar zai ya isa kenan ko bai fada ba? Nana Aisha ta ce ba zai iya ba, ya ce ki je zai iya sau biyu. Sai ta uku sai ta ce to Hafsa ke ki faɗa mata. An samu shaida so nawa? Uku.
Da Aisha da Nana Hafsa sun yi shaidar cewa Sayyidina Abubakar yana gaba da Sayyidina Umar. Amma Nana Hafsa ita bata fahimci me ake nufi ba. To shi aka ce inna kunna la'antunna sawahibu Yusuf. Ina ma'ana wannan magana, inna kunna la'antunna sawahibu Yusuf? Wai matan da mas'ala ta faru musu zamanin Annabi Yusuf, me ya faru? Sai ya ce inna kunna la'antunna sawahibu Yusuf. Jam'u sahiba kenan. Wal murad, abin da ake nufi, annahunna mislahunna fi izhari khilafi ma fil batin. Wai kaman waɗannan matan da suka je da sunan Zulaiha ɗin nan, suka je ashe abin da ke ɓoye cikin zukatansu sun je ne da su ma su ga Yusuf. Wal khitab wa in kana bi lafz al jam'i fal murad bihi Aisha faqat. Abinda ake nufi shine Nana Aisha kadai ta yi wannan dabara. Kama anna sawahiba jam'un wal muradu Zulaiha faqat. Abinda ake nufi sawahiba Zulaiha, wace mas'alar ta faru, imra'atu aziz Misra, imra'atul aziz kenan. Wa wajhul mushabaha, menene wajhul mushabaha tsakanin wannan? Qala anna Zulaikhan istad'at an-niswatu wa azharat lahunna al-ikrama bid-diyafa, wa muraduha ziyadatun ala zalika wa huwa an yanzurna ila husni Yusuf. Zulaikha ta kira mata ta tattara su, da kowa ya zo aka ba kowa inda zai kashe gida, ga wuka kowa yake bine ne. Abinda ta bayyana shine don za ta girmama su, amma abinda ke cikin zuciyarta su zo su ga Yusuf da kyan shi, she su ga hanzarinta, she su ce a ashe tana da gaskiya, zuwa mu kenan muka yi muka gan shi, ina ga shi da suke tare yau da gobe kullum a cikin gida kuma yaron ta ne. Ashe tana da ƙarfin halima, ashe ta yi ƙoƙari, ita bata yanke hannunta ba. Ba haka ba ne ba, su suna zuwa suna ga aka ba su kowa zana, aka ba kowa wuka, kowa ya yanke abin da zai yanke. Da suka ci gaba suna aikin da ta sa su, sai ta shirya ta ce ka wuce gaban su ka ratsa ka gani. Da ya zo ya shige ya ratsa, sai kowa ta saki baki tana kallo har ta manta cewa wuka ke hannunta. Wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. To abin da take so kenan, amma sai ta ɓoye, ta nuna musu za ta kira su ne ta girmama su. To shine abin da Nana Aisha ke so, shine Nana Hafsa ta san cewa fa kowa da gaban shi ke. Ba haka ba ne ba? Ki sani cewa fa kowa da gaban shi, ba wai ni ne kadai tsakanin da manzo, a'a, ke ma kin yi ma mahaifinki kamfe. Ba ki ba a haka bai buƙata da a ce da manzo Allah ya fada, Nana Aisha ta fada, shi manzo Allah ce to tunda Nana Aisha ma ta ce ba zai iya ba, ga wannan ta ce ubanta zai iya, to me zai hana ai mata abin nan? A'a, manzo Allah ya naci, a'a sai wani. To shaidu uku kenan da ke nuna cewa sai Abubakar. To Sayyidina Umar shi ma bai taba jayayya da Sayyidina Abubakar ba, saboda ya san kowa da matsayinsa har ga Allah. Manzannan Allah ma Allah ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allah, man kallama wa rafa'a ba'dahum darajatin wa atina ila akhir al-aya. An fahimci wannan ayar da jiya take ta ƙwace mana, qad ja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin, qad ja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin. Haka tun daga farkon Buhari har inda muke yau, aya tana bata ko hadisi, kana fita waje kafin ka kai office, kafin ka kai gida ta zo. Amma in kana zaune za ka yi tunanin duniyar nan duk ba za ta zo ba. Haka Allah ya ga dama yake. Kana fita ko ta matsala ce ka faɗe ta, kana fita sai ka ga ai ga yanda matsalar take. An fahimta? Ina je qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Menene nurun? Eh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa kitabun mubin. To haka kai ma qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. In ba waɗannan haske guda biyu ka ɗauka kana amfani da su a cikin gidanka, tsakaninka da iyalanka da makotanka ba, ba za ka taɓa jin daɗin rayuwa ba. Kullum sai ka ga ɓacin rai. Haka siyasanmu, haka mulkinmu, haka tsarin soja, haka tsarin tattalin arziki, haka komai da komai.